Manzo Allah yake cewa wannan mutumin da kuke cewa fa, yayin da ya fito na ganshi, yayin da ya kullo na ganshi, hankali na ya tashi, wani irin haske na ga yana yi, kai sai da na ɗauki hannuna na kulle fuska na domin tsoron ka hasken shi ya cutar da idanuwa na. Wannan Hassanu gani yayi. Idan an ce aya ba a yarda ba ko tana da wata asbabun nuzul wanda bai da alaka da wancan, ko wata ma'ana ne ta ɗauko aka fahimce shi a wancan ma'anar, to shi Hassanu gani yayi, da ya gani da idansa sai ya gasgata yake faɗi, kuma tana nan tana yawo, baitoci ga sunan barkatai. Wannan Annabi Muhammadu ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To
Kai, wanda ba zai shiru ya tashi ya fita da Allah, kun dame mu.
To menene riban bawa idan ya rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shekaran jiya muna zaune sai muka ga wani dan comedy, an tambaye sa wai shi maha mu je maha, an ce malam, duk duniyan gawa ka fi so? Ya ce Annabi Muhammadu. Banda Annabi Muhammadu fa? Ya ce baban Fatima. Aka ce to ai shi waye baban Fatima? Ya ce shi ma Annabi Muhammadu ne. Ce to in an cire shi? Ya ce a'a, ka a cire shi, a ban muna kayan mu, domin an cire shi ai ba musulunci. To ya za a yi kai musulunci, musuluncin da ba Annabi Muhammadu? Wannan Annabi Muhammadu shine wanda ranan da Allah ya aiko shi duniya, ko in ce ranan da aka haife shi a zahiri, a wannan ranan aka haifi kalmar la ilaha illallah, a wannan ranan aka haifi Muhammadu Rasulullahi, a wannan ranan ne aka haifi Alƙur'anin da kake takama da shi, a wannan ranan hujjar Sahihul Bukhari ta sauka, a wannan ranan Muslim ya zo, a wannan ranan Nisa'i ya zo, a wannan ranan sallah ta samu, a wannan ranan duk wata ni'ima da kake gani a wannan ranan ta samu. To idan ka bashi, ya za ka yi da wancan ni'ima? Me za ka ce ma Allah akan wancan ni'ima? Idan ka bar Annabi Muhammad sai ka bar sallah, domin dama kayansa ce. In ka raba hanya da shi sai ka bar masa abinsa ya zo ya yi, ko wa'inda suke tare da shi su yi, sallallahu alaihi wasallama. Abun mamaki, ya kamata bayan Allah su girmama sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga duba da ɗaukan watan Sayyidina Rasulullah, ɗaukan cikin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Maulatuna Sayyidatuna Amina tana cewa ranan da a daren da na ɗauki cikin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ba wani gida wanda ya yi saura face haske ya shiga a garin Makka. Duk gidajen garin Makka sai da haske ya shiga. Aiko ina tunanin kowane irin fitila aka yi amfani da shi aka sa haske a wannan, iya inda hasken yake iya nan wajen yake, ba za a ce duk gidajen anguwan nan ya haskaka ba. Amma da yake Annabi abun nashi hayyara fiqiya ne, to sai ya zama hasken a gida ɗaya yake amma kuma ya haska ko ina, sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wannan shine alaman da Allah yake gaya mana cewa qad ja'akum minallahi nurun, qad ja'akum minallahi nurun, saboda ku fahimci abun daga Allah yake, ba wai hasken duniya ba ne, sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa yana gidansu kuma ya cika wani gida da haske, sallallahu alaihi wa sallama. Wanda wannan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama shine wanda Maulana Shehu Ibrahim cikin haƙƙinsa yake cewa jama'ata wujudan haibatan wa jalala wa absantu min za bahjatan wa jamala, jamaluka unsun haibatan wa muhabbatan wa anta atammul mursalin kamala. Kuma a cikin haƙƙin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam Shehu yake cewa ana cewa an haifi Annabi ranar Litini 12 ga watan Rabi'ul Awwali, yayi shekara 63. A'a, sai aka ce wata rana sahabbai sun tambaye shi, suka ce masa ya Rasulullah, ka ba mu labarin lokacin da Allah ya halicce Adam, ka ba mu labarin lokacin da Allah ya halicci sammai, ka ba mu labarin lokacin da ya halicci ƙasai, ka ba mu labarin zuwan Annabi Adamu duniya, ka ba mu labarin abin da ya faru da Annabi Adamu, ka ba mu na Shisu da na Nuhu da na Ibrahim, ka ba mu na Musa da na Isa, ka ba mu labarin zuwan ka kai kanka, ka ba mu labarin wucewanka abin da zai faru, sannan kuma ka ba mu labarin bayanka, ka ba mu labarin wato zuwa ranar alkiyama, ka ba mu labarin alamomin tashin alkiyama, ka kuma ba mu labarin abin da zai faru a ranar tashin alkiyama. Sai suka ce masa ya Rasulullahi, mata kunta nabiyan, da yaushe wai ka zama annabi? Dan kai ɗin nan ba fa na yanzu ba ne, dan na.